Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya. Ga labaran kamar yadda suke. A cikin labaran za ku ji cewa Iran ta yi mummunan farmaki kan gidaje a Isra'ila, inda ta cilla manya-manyan makamai a kusa da ma'aikatar nukiliya da ke Dimona a ƙasar ta Isra'ila, inda dubban gidaddajin mutane da kuma inda mutane suka jikkata sosai da sosai, inda mutane ke korafin cewa hare-haren ya yi yawa, kamar yadda wannan uwa take bayyana sunanta mai suna Ana da mijinta suke bayyana irin mummunan ta'adi da wannan farmaki ya kai wa gidaddajinsu, inda suna kwance cikin dare wannan harin ya farmake su, a inda kuma suke nuna cewa lalle lalle wannan harin ya ɓata musu gidaddaji, ya kuma rusa musu komai da komai nasu, ba su ɗauki komai ba, inda komai ya lalace, inda kuma suke kuka da cewa wannan harin ya yi muni matuƙa gaya, inda shugaban Isra'ila Netanyahu ya kai ziyara gani da ido gurin, inda yake bayyana cewa lallai Isra'ila, Iran tana kai hare-hare ne inda gidaddajin mutane take, tana kashe fararen hula ba tare da duba yanayi na yaki ba. Wannan farmaki take yi kan gidaddajin mutane kuma wannan ya haramta a harka ta yaki, wanda Isra'ila ta bayyana cewa wannan harin ya yi muni, ya yi muni sosai da sosai, inda take bayyana cewa wannan harin ya yi muni, inda yake cewa Iran tana farmakar gidaddajin mutane ne, tana kashe mutane fararen hula, inda wannan magidanci yana nuna cewa lallai ya yi asara mafi muni, inda asara tasa ba za ta lissafu ba, a inda yake cewa ya yi asara mafi girma, inda shi kanshi shugaban ƙasar Netanyahu ya nuna cewa Isra'ila za ta yi wannan hoɓɓasa don ramawa wannan farashi da Iran ta ɗauka, za ta biya farashin da kai da kai. Shugaban na Isra'ila ya kara da cewa Amurka da Isra'ila na yaki kafaɗa da kafaɗa kan kwacewa duniya da ma Gabas ta Tsakiya hakkinsu a wajen Iran, inda take cewa Iran da Isra'ila da Amurka suna yaki ne wa duniya da ma abin nan baki ɗaya da ma Middle East ga baki ɗayansu, inda ya ce yaƙin ba na Isra'ila ko Amurka ba ne kawai, yaƙin na duniya ne baki ɗaya, inda ake ana suke so su tabbatar da sun kaɗe wannan gwamnati na Iran, wato Jamhuriyar Musulunci, inda take cewa Iran, Amurka da Iran da Isra'ila za su yi duk mai yiwuwa domin kawo canja gwamnati a ƙasar ta Isra'ila ta Iran, inda take cewa Iran ta jima tana baɗayawa mutane yaji a idanu da ma al'ummar ƙasar da ma duniya baki ɗaya, tana abin da ta ga dama. Ta ce wannan zai kawo ƙarshe nan ba da jimawa ba. A faɗin sa shi Netanyahu yake cewa lalle Isra'ila da Iran da Amurka za su yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen wannan zalunci da Iran take yi a Gabas ta Tsakiya, inda yanzu yake nuni da alamu cewa wannan hare-haren da yake kaiwa ba gama garin mutane yake kaiwa ba, yake kaiwa gidajen mutane da kuma al'ummomi da asibitoci da kuma inda mutane suke zaune ba tare da la'akari da mutane yara ko manya ko ƙanana ba, inda ya kara da cewa shugaban ma na juyi juya halin Iran shi ma zai fuskanci nashi mutuwa tunda ya hau kan karagar mulki na wanda yake juya duniya ba tare da ikon la'akari na ganin mutane suke juyawa ba. Ya ce wannan shugaba na Iran, sabon shugaban juyin juya hali na Iran, shi ma zai ɗanɗani nashi ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Suna nan suna farmakarsa ta inda duk dare duk rana, ya ce suna nan suna sa ido a kansa domin kawo ƙarshensa a yaki da suke yi da Isra'ila a Gabas ta Tsakiya. Daga ƙarshe kuma danna mana subscribe da alamar ƙararrawa.